Wani mutum da ke wata ƙasa ya yi kaɗan, bai da inci, bai da inci bangansa. Duk inda muka kai kotun kolin duniya a yi shari'a, wala za mu kada su. Ina incin su na dan saboda bin ra'ayin kana son mutum, ka zo ka kafa foton shugaban ƙasa, soja guda, ka zo kana kunduma mai zagi a TikTok? Duk abin da ake, ƙungiya tana bibiya TikTok ne, Facebook ne, Instagram ne, ɗaya bayan ɗaya sai mun yi maganin su. Kuma Allah muke so ya yi maganin, kuma Allah ya yi maganin, amma za su sha mamaki. Saboda idan ba ana ba gawa kashi mai rai ya ji tsoro ba, harkar nan ba za ta yiwu ba. Mu ba mu saba wulaƙanta shugaba ba. Shugaba muna karɓarsa, kuma magana Allah ce, shi ya ɗora sa. Kokowa da suke yi, jayayya da suke yi, da rabbi samawata suke. Idan ɗaya daga cikin ƙasanmu, wasu 'yan Nijar ɗaiɗaiku daga ciki suke sa su, za mu sani. Idan kuma su suke dan ra'ayin kansu ne, sun ga kamar ba a isa a yi musu magana ba, bismillah, Allah kai damo da harawa. Amma abu guda za mu gayi: ba mu yadda ana kafa foton shugaban ƙasa mai girma General Brigadier Abdurrahman Tchiani a TikTok, a kafa ta sadarwa, ana ce makaryaci kaza. Su ba su san abin da ke faruwa ba, ba su da wannan lokaci. Amma mu za mu kafa ido mu bi abin dalla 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 da shaidu na musamman. Kuma sun azadan suna wata ƙasa, ba mu da izinin da za mu zo mu yi shari'a da su. Muna da izini, muna da izini, amma za mu fara haka na. In ƙasar Saudiya mutum yake, in ƙasar ma bayan duniya yake, a wata ƙasa, za mu zo mu zauna. Saboda mu dai muna da tarbiyya, mun taso da tarbiyya. Duk wani ɗan jarida ko wani malam Bahaushe mai kira malam Bahaushe, amma ɗaya zancen malam Bahaushe, zamantakewa duka ta zaman duniya, akwai wanda ba ma sai malam Bahaushe ba, ba ma musulmi ne, amma yana da tarbiyya daga gidansa. Tarbiyya daga gidanku kake fara. In kana da tarbiyya ko kina da tarbiyya, ba za ki kafa foton shugaban wata ƙasa ba, ka zo kana kunna ma mai zagi kamar dai ba cikin duniya kake, ko kamar kai ka isa kanka, ba a iya abin da za a yi da kai. In wasu suke sa su, za mu sani. In kuma su ne, ba sai na faɗi sunayensu ba, sun san kansu. Kuma riga ce wadda ba ta da wuya, duk wanda ya ɗoka ya sa ya daidai shi, a shirye muke mu jayayya. Ƙungiya wannan ita za ta jayayya da shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Abba Zango. Dan Allah wannan ina so ka isar mun da ita zuwa ga hukumomi na Hisba, wato manyan Hisba wanda suke ƙasar mu Najeriya. Wato ina so in ɗan ja hankalinku. Bai kamata idan yaranku sun fita operation aiki ba, har ga Allah, su dinga bugon al'umma, suna ji musu ciwo, suna zubar musu da jini. Ku jawa yaranku kunne. A cikin schedule na ayyukan Hisba gabaki ɗaya, babu inda aka ce wani in ya fita operation ko kuma 'yan Hisba sun fita aikinsu, su bugi mutum su fitar masa da jini. Wannan ba daidai ba ne ba. Wannan ba aiki ba ne kuka fita ba. Tsautsayi ake gudu. Duk wanda aka buga aka ji masa ciwo, tsautsayi ya sa ya wuce lahira, aka tsare ka aka ce ka biya diya, dangin kuma ba su da abin da za su biya. Ya kamata ku gyara. A cikin ayyukanku babu maganar a fito a fitarwa da mutum jini, har ga Allah. Ko gwamna da mutum ya dangwala a matsayinsa na shugabansa, ka taɓa ganin inda gwamna ya bugi mutum ya fito masa jini? Ka taɓa ganin inda sarki ya bugi mutum ya fito masa jini? Ka taɓa ganin mai unguwarku ya bugi wani ya fito masa jini? Ko hakimi? To ya kamata 'yan Hisba ku gyara ayyukanku, ku gyara ayyukanku. Ba zai yiwu ba ku dinga bugun mutane kuna fitar musu da jini ba gaira ba dalili, ku ce kuma ba za a gaya muku gaskiya ba. Har ga Allah, ga sojoji nan, ga 'yan sanda nan, ga immigration, ga custom nan, ba su bugi kowa suka ji masa ciwo ba, kuma suna tsaron ƙasar nan akan ₦50,000. Musamman soja, ya bar 'yan uwansa, ya bar iyayensa, ya bar matansa, ya bar iyalinsa, shi yake tsaron ƙasa, bai ji maka ciwo ba, kawai wani ɗan Hisba ya zo ya ji maka ciwo. Wannan ba daidai ba ne ba. Ya kamata ku gyara. Ina aika saƙona zuwa ga hukumar Hisba tamu ta ƙasa ta Najeriya gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.